Malam Dudu Sani, Director of Planning, Research and Statistics.
Sabiu Mai Kano Jangebe, Director Administration.
Sama'il Ladan, Director Administration.
Isa Shehu, Director Monitoring.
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 Sunana Naziru Ibrahim Buda, Permanent Commissioner mai kula da investigation.
Sunana Abdullahi Ahmed Anka, Permanent Commissioner mai kula da harkar monitoring.
Nura Dan Ali, Permanent Commissioner mai kula da Planning, Research and Statistics.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ji daɗin kawo mana wannan ziyara da kuka yi a yau na mutunta wannan ofis. Alhamdulillah, da yake shugaban wannan kwamishin sabo, mai gidanmu Barista Ali Abdullahi, mun koyi aiki ƙarshen shi, mun sani da azama ga hanya. Insha Allah ba zai kasa a gwiwa ba da ya samu wannan shugabancin wannan wuri. Fata da zama kuna shine, kuma zama ku shine za ku ba shi haɗin kai. Wallahi aiki sai kun gudu. Shi bai san ya tsaya ya huta ga aiki ba. Duk wurin ana tausan shi, tun muna kula da mun san yadda ka wahala, kuma ya wahala, ya wahala inda aka hito, kuma ba za ka ce ga wani abu da aka ce ya samu sakamakon wannan wahala in ba na abu da samu kan aƙida ta kuma an mai bakin ciki kala kala. Aka taɓa jaye shi daga nan, ana son a tuzguna shi, aka kai shi inda babu aiki, aikin ya lalace, dole aka dawo da shi. Hakan ya tabbata muku cewa kun samu shugaba haziki wanda zai tsaya ya yi aikin gadan-gadan. Kuma daga nan ɓangaren ma'aikatan nan, idan ka diba dokar ta yi ku kacokan, kuna da wurare guda biyu. Dama aikin wata kai yake, ya je tsaye, ya je gice. To kacokan an karɓi aikin ku kashi 100, kashi 50 na nan, kashi 50 na wajen SSG. To yanzu ɗan ka duba dokar da muke gyare-gyare a kan tana za ka ga cewa kacokan ko mene ne nan kun kai. Kuma gwamnati ku yau, wallahi da wajen gwamnati ke yanzu nan ya ba ni emphasis game da wurin nan naku. Akwai gyaran da ya kusa a mishi na musamman. Gyara na musamman ya kusa a mishi. Yadda duk inda anti-corruption take ta Najeriya tana da ƙarfi, to ita ma wannan yana son a bata wannan ƙarfi. Kuma duk wani tallafi da zai sa ku ci gaba, zai sa buƙata ta biya, ya yi alƙawarin ba ku shi. Insha Allah zuwa next week, insha Allah zuwa next week za ku ga abin da zai faru insha Allah game da anti-corruption. Za ku ji ba abin da ɓoye ba ne. Wannan shi ne tabbacin da a kamar yadda gaya muku, mai girma gwamna yana da yaƙini game da anti-corruption, yana da yaƙini, kuma yana buƙatar ku tsaya ku yi aiki tsakani da Allah. Za ku gani in muna cikin rayu next week, za ku gani abin da zai fitowa. Tunda ana ta abubuwa da na gwamnatance, amma abin aka ƙarshe insha Allah zai bayyana. Lalle zai ba ku dama wata dace da ku, ba wani abu. Roƙon da shi ciyaman yayi wannan ba wani issue ba ne. Shi zai iya. Na sani. Ya san ba mu da lauyoyi cikakke, shi yasa tun lokacin da ce a dawo da lauyoyi kowa ya dawo mai fusa ɗin kowa da ba, because we are understaffed. Ba mu da lauyoyi isasshe. Kwata-kwata babu lauyoyi 50 cikin wurin nan. So kaga a ce ko MDs muna da 118, ga abubuwa na ga sauransu. To dole ne mu lallaba, amma alhamdulillah ban roƙa ba shekaran jiya ya da service da kanshi ya ce ya gano wurin ga muna da matsalar ma'aikata. Yana zai magana da gwamna a ƙara mana lauyoyi, za a ɗauka ko ba ɗauka kowa ake, za a ba mu dama mu ɗauki wasu lauyoyi a samu a ci nasarar abubuwan da ke gaban mu. Wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. A wannan gidan ku ne koyaushe. In ina office a zo, in ma ba ni office ko da appointment ko ba appointment ko shi mun tashi zo. Provided dai ina office, ni ba sai da appointment aka zo gani na ba. Kuma I work 24 hours ba 7 days. Ko mene ne sai da ka ga misali bayan spend nan ba aiki ne. Ko ina cikin kotu ko ina tare da gwamna ko wani abu. Ba koyaushe ne I'm ready to work. Yes. Ko sai da kuka tashi ko mene ne, ku tafi kawai ba sai kun ce wai booking appointment ba buƙata. In dai an gaya muku ina office kawai ku zo. Ina fata Allah zai muku jagora ya sa abin da ake tamaha gare ku ya tabbata. Amin. Insha Allah ku taimaki gwamnati kuma za ku wa mutane adalci. Wannan shine fatan mu. Kuma insha Allah duk wani ƙorafi gare ku idan kuka kawo za mu yi gaggawa kai shi gwamnati don a diba muku. Insha Allah. Na gode ƙwarai da gaske wannan ziyarar ku kawo mu. Insha Allah.
Fatan Allah shi taimake mu baki ɗaya, shi taimaki gwamnatin jihar Zamfara, Taimaki gwamnan jihar Zamfara, Allah ya sa wannan matsalolin cikin su, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya sa mu ƙarshen su lafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai.
Darakta na Public Prosecution na nan ma'aikata. Kuma shi wanda kuke tare shi kuke gani yanzu shine Solicitor General Permanent Secretary na nan ma'aikatar shari'a ta jihar Zamfara. Da muka fara aiki muna ƙananan lauyoyi, ta hannun su muka fara koyon aikin zuwa kotu da wannan legal advice da gwada muku muna yi, da muka diba fayil mu ga ya kamata a yi da sauransu. Lokacin shi kuma wannan yana DPP ga lokacin, wato wannan mukamin zan bari ko da na zo na cimma shi yana bisa ga shekara 20 da wani abu suka wuce. To Allah cikin yawa saboda ganin da gudunmuwa da ya ta yi dai ba ni ɗaya ba, irin su Professor Musa Usman Abubakar ko Galadima da sauransu suna da yawa wanda da wajen shi muka fara koyon wannan aiki a wannan ma'aikata. Allah ya kawo ni ma na zama DPP, shine Ahmed Aliyu Liman, shine Solicitor General and Permanent Secretary na wannan ma'aikata. Dan kai daga nan dama gare ni akwai
Sunana Nazir Ibrahim Buda, Permanent Commissioner Investigation.
Sunana Abdullahi Ahmed Anka, Permanent Commissioner Monitoring.
Sunana Abdullahi Muhammad Shagero, Permanent Commissioner Public Enlightenment and Education.
Sunana Nura Dan Ali, Permanent Commissioner Planning, Research and Statistics.
Sunana Sama'il Ladan Jangebe, Director Administration.
Sunana Isa Shehu, Director, Monitoring Department.
Salisu Dodo, Director Planning.
Sunana Sabi'u Mai Kano Jangebe, Director Investigation.
Dama ranka da mun zo nan mu gaida kwamishina mu yi godiya, mu zo mu gaishe ka mu yi godiya kan irin gudunmuwar da ma'aikatar shari'a ke ba Anti-Corruption Commission. Kamar yadda kowace hukuma aka jihar Zamfara, to ana fatar doka. Majalisar dokoki tana aiki tare da wannan ma'aikata na yin wannan dokar. Kuma ni sha musu bayani. Kuma duk wasu matsaloli namu na Anti-Corruption Commission za su biyo ta wannan ma'aikata ne. Domin nan tsani ne gare mu zuwa kai matsalolin mu can gaba wajen gwamna kuma yadda ya kamata. Kuma idan muka kawo wasu abubuwa yana ganin akwai shawari, kuma mun san za ku ba mu shawarar da suka kamata matsayin kuna magabata, kuma za mu insha Allah za mu yi amfani da su. To saboda mutuntawa da biyayya da al'ada ta mutum haka nan, shi yasa muka zo mu gaida kwamishina kuma ka ce bari mu zo mu gaishe ka. Don ka san mun kama aiki kuma ka san sabbin mutanen da Allah ya haɗa ni aiki da su can wurin. Kuma inda muka yi to ina jin daɗin aiki da su, duk gudunmuwar da ake ba suna badawa, wadda a jikinsu da jikinsu da lokacinsu duka suna ta yi insha Allah. Kuma mun haɗu da su wasu su daga baya, amma mun kan mun shekaru tare. To shi yasa na biyo su su gaisa ka san su, kuma su san ka da kyau sun san ka, amma wasu su ba ka san su ba. Shi yasa na zo da su yanzu. Wannan shi ne.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Salati da haske da shiriya sun tabbata ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma na yi murna ƙwarai da haɗuwa da ku, musamman wannan lokaci wanda daga cikin mu ma ne nan an ka samu wanda aka ya je can, amma ba shi ne na farin ba. Don akwai tsohon kwamishinan shari'a Ahmed Mahmud ya taɓa hedin wurin. So wannan wurin muna ganin kamar wani wuri ne, gida ne gare mu. Saboda muna samun mutanenmu suna zuwa wurin suna ba da cikakken gudunmuwa wurin aiki faɗa da corruption. So alhamdulillahi, yau gashi kuma mun samu ƙari cikin waɗanne aka sake samu wani kuma an ka kai shi shugabanci. So muna muku fata alheri da fata cewa Allah ya ba da nasara a cikin aiki. Aiki ne mai wuya gaskiya. Kowa ya san duk aikin da aka ce za a yi corruption aiki ne mai wahala. Dole sai an jaye dantse sosai, kuma sai an shirya da fuskantar wasu ƙalubale iri-iri. Dole sai kun shirya ku fuskanci waɗannan. Amma dai in kun ka tsaya kuka yi aikin ku yadda ya kamata, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku kariya kuma zai ba ku irin agaji a cikin aikin ku. Saboda ba abun da ya kai faɗa da corruption, ba abun da ya kai shi.
Kana ba abun da ya kawo yake kawo ma al'ummomi da gwamnatoci irin tarnaƙi irin harkar corruption. Don ita ta hana komai ya tafi yadda ya kamata. So aka ce yau ga wani institution ko wani body a yi wanda zai faɗa da wannan abu, to gaskiya an ba shi nauyi mai yawa. Aiki ne mai nauyi. Wallahi, aiki ne mai nauyi. Mu tsakaninmu da ku abu biyu ne zuwa uku. Na fari, za mu ba ku goyon baya insha Allah duk inda kuka nema. Na biyu, shawara. Wurin da ya kamata in kun ka nemi ko mu mun ka ga ya kamata mu ba ku, za mu zo. Na uku, duk da na sa shi ƙarshe, shi yana da nauyi kuma yana da muhimmanci, addu'a. Za mu tanya ku addu'a, kuma ku ta yi cewa Allah shi kare ku, ya ba ku ƙwarin gwiwa cikin wannan aiki da za ku yi. Saboda aiki ne mai nauyi, mai wahala. Wallahi. Duk inda aka a ce mutum zai fuskanci corruption, to sai ya ta samun ƙalubale. Ko ina ma, daga cikin ma'aikata, da cikin 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da kowa ma za a don tun da corruption da ta huda ko ina. So don haka kun ga aiki ne mai wahala. So Allah ya ba ku, ya kawo muku agaji. Kuma ya ba da nasara cikin wannan aiki mai muhimmanci da kuke yi. Gwamna, I'm sure sai da zanna ya yi nazari, don in kun lura, ba wuri guda kawai an ka je don an ka ɗauko ku ba, zazzaɓo ku an kai.
Insha Allah.
To sai da aka tsaya aka yi nazari. Kowa ya ɗauka cewa sai da an kai nazari an ka ɗauko shi, an ka sa shi cikin wannan aikin. To akan haka ko ya kamata kuma ku ba da taku gudunmawa, ku yi tsaye, ku ga taimako da yake nema kun taimake shi. Kuma abu ko da ya shafi ofis ɗin shi ne, ku yi ƙoƙari ku draw attention shi. Cewa, Your Excellency, an kawo mana case wanda ya shafi ofis ɗinka, kamar shi chairman yana iya je ko da one or two of the members. Ce to ga case an kawo mana. Don an sha ganin irin haka ne ya sha faruwa. Ai filing. Dokar ƙasa ta hana baka binciken shi gwamna karan kanshi. Baka binciken shi, baka kai shi kotu. Haka constitution haka ya tsara. Amma ana a kai ofis ɗin shi ƙara ko wasu waɗanda makaraban shi. Kuma abun yana iya ya taɓo shi ma. To saboda wannan, kun ga duk irin wannan abun da ya taso, shi ne ranar muka ce za mu dinga ba da shawara wa necessary ko ƙoƙari ko yi consultation da ofis ɗin nashi, ku lura da shi. Don ya shi bai ma san an yi abun ba. Gani? To amma saboda so da yawa kana iya ga ofis kana wani abu, can wani yana maka wani abu.
Sosai.
Kai baka sani ba.
Sosai, sosai.
Don ofis ɗin gwamna abubuwan sun yawa. Sun mai yawa.
Sosai.
Su wani bi ma sai gaba ke waya suke yin kwana da kansu yanda yake lode da abubuwa. Za ga duk an cika ofis ɗin shi, kowa shi yake so gani, kuma kowa yana so ya bashi attention wani.
Sosai. Sosai.
So don haka ya ji wani abu da yana wani abu sai a ce mai ga can ya balle. Kamar yanzu irin rashin tsaron ga. Yana nan sai a ce ga can kuma wata abu ya faru. Can ga matsala. So ko shi shi ma irin cikin damuwa yake. Shi yasa aikin dole yake da ya rarraba ayyuka, yana kamar ya zaɓo ku, ku ku yi mashi wannan aiki. So ku jajirce, ku yi abin da ya kamata, kuma ku ga cewa irin cewa duk mutane abu da ya kamata a expose, a expose ɗin shi. Ba don wai a ƙuntata mu ne ba, a'a, don a gyara. Don a gyara. Saboda an daɗe ana ta tahiya an ba abubuwa sake. So kuma dudduba abubuwa haka shi zai sa a gyara. So Allah shi muku jagora. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba da nasara. Allah kuma abun tsoro da damuwa da ke ciki Allah ya kawar da su. Alheran da ke ciki Allah ya sada ku da ku da mu baki ɗaya. Allah ya yaye mana wannan fitina da ta addabe mu a cikin Zamfara, ƙasar nan baki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lahiya da Aminci a cikin rayuwarmu da arziki da walwala. Eh, Allah ya sa a ci goma da aka yi wannan wanga team ɗin da aka da Allah ya sa a ci goma da aka don a cikin irin nasarorin da za ku samu, kuna ya ku zama abin misali, ta misali. To wannan yana cikin jajircewa da addu'a, neman taimakon Allah a cikin abu, don dole zai ake sai ya nemi taimakon Allah, saboda abin da za a faɗa da shi abu ne mai ƙarfi. Corruption tana da ƙarfi ƙwarai, kuma ita ma faɗa ta kai, kana faɗa da ita, tana faɗa da kai. If you fight corruption, corruption fights back. So Allah ya tsare, Allah shi jagora.
Muna godiya.
Ni ma na gode akan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Girma permanent secretary, madadin shugaban wannan hukuma tamu ta anti-corruption ta jihar Zamfara, sauran permanent commissioner da daraktoci da ma ƙananan ma'aikata da ba mu samu zuwa da su ba, muna godiya akan wannan tarbo da kan muna da karanta mu da kai da kuma wannan maganganu na fatan alkhairi. Kuma muna ba da tabbaci insha Allah za a same mu masu da'a da biyayya gaban dokar Allah subhanahu wa ta'ala da dokar ƙasa da kuma waɗanda suka aza mu domin mu gabatar da wannan aiki. Kuma muna godiya a kan wannan shawarori da kuma ƙara roƙon duk lokacin da wani abu ɗaure mana kai. Matsayin wannan ma'aikata, aikin mu kusan kashi 60 yana jingina gare ta ne. Muna neman ƙorafin duk lokacin da muka turo a ba mu shawara ko abin da ya dace da mu. Muna fatan Allah ya ƙara samun rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Allah ka zaunar da wannan jiha lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuranye mana damuwar da muke a kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.